Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ta Daban na biyu, kashi na 8. Don wallahi irinsu a yanzu sun yi ƙaranci sosai. Kalla dai yanzu ka gani, wani ko za ka haɗiye Alƙur'ani kan wannan yarinyar virgin ce ba zai taɓa yarda ba. Duba da cewar ita ɗin 'yar fim ce, wallahi ko a nan mutane kan ɗaukar ma kansu tarin zunubin da ba su san ma iyakarsu ba. Su masu zaƙalƙalewan za ka kalle su ne suke zuwa ma mazajensu a fanko. Rufe idanu Anne ta yi, wasu irin zafafan hawaye suka gangaro mata, zuciyarta na sake yin nauyi da duhu mai tsanani. Jikinta ya soma rawa, sai a nan ne ma likitar ke lura da Anne ɗin. Ita ce ta taimaka wajen riƙo ta jikinta, tana mata sannu da ganin yacce jikinta ke rawar ɗari ba a lokacin sanyi ba kuma. Ita kan Misha ci gaba da kukanta ta yi a hankali, wani irin mummunan zafi da yaji da raɗaɗi take ji daga ƙasanta na fitar hayyaci, saboda gurzuwan da gurin ya yi. A tausashe Jurej ya ci gaba da juya tongue nashi cikin bakinta, idanunsa rufe har lokacin. Cike da tsantsar bayyanar da mamaki na samun soyayyar budurwa mai freedom da tashin komai, a ce an same ta virgin, bayan kusan yawanci irin su rayuwarsu ta 'yan fim ɗin yanzu suke yi ta jin daɗi, ba su zama karuwai ba, amma komai yi suke yi ba su ɗauki sex bakin komai ba. Wani irin sake sarƙewa numfashin Anne ya yi, kukan da ya toshe mata ƙirji ne ya fara buɗewa, tare da wani irin sabon kuka mara sauti, sai hawaye da ke kwaranya a idanuwanta ta saki. Ganin haka ya sanya Dr. Kairi Kattaf fita da Anne ɗin daga cikin personal room nashi da ita zuwa na nesa da shi kaɗan. Kai tsaye allurar bacci ta antaya mata tana ficewa a ɗakin. Suna fita ya bi bayan su ya sanja sabon lock security na ƙofar shigowa. Ɗaukan ta calak yayi ya nufi cikin bathroom da ita. Rigar jikinta ya fara zare mata yana kallon ta cikin kulawa da ƙauna mai zafi, duk kuwa da yadda take ta shure-shuren ya barta. A natse a kuma hankali ya yi kissing wuyanta tare da ɗan rungumo ta cikin jikinsa. Tana a cikin jikinsa ya haɗa ruwa mai zafi ba tare da ta ankare ba. A sanda ta ankare ɗin ma ko kafin ta yi wani yunƙurin kirki, tuni ya zame underwear na ciki, yana shigar da ita cikin ruwan mai zafi sosai. Wani uban ihu ta sanya tare da ƙanƙame shi ƙamƙam tana fashewa da wani azababben kuka. Sai da ya tabbatar da cewar ta gasu sosai, kana ya fitar da ita a ruwan. Zaunar da ita ya yi, shi da kansa ya fara mata brush, yana yi yana shafar fuskarta zuwa gashin kanta kamar wata baby doll. Fuska ta narke masa, tana faɗin ya tafi ya barta ita za ta yi komi da kanta. Ko sauraren ta bai yi ba, sai da ya gama mata komi, kana ya naɗo ta cikin jikinsa yana fitowa da ita. Shirya ta yi tsaf, daga nan ya fita domin samo mata abin da za ta iya buƙata. Yana fitowa Hajiya Ama na shigowa hannunta ɗauke da basket wanda yake da tabbacin abinci ne cikinsa. Wata 'yar ajiyar zuciya ya sauke yana nufar ɗayan room ɗinsa. Babu jimawa ya fito kansa a ƙasa, dan sosai ya je yana jin kunyar kowa. Ita kuwa Hajiya Aman bata ma nuna tana jin tashi kunyar ba, sai ma farin cikin da take a ciki na zamowar Misha Jedans ɗin a cikakkiyar mace wacce ta kawo budurcinta gidan mijinta. Kuma Allah da ya tashi ita uwar mijin nata mai aibata tan ya fara nuna mata hakan kafin kowa, wanda zaɓi biyu kenan ya bata, ko dai ta zubar da komai ta rungumi Misha ɗin da hannu bibbiyu, in ma dai akasin haka, duk kanta ke da ruwan haka. Da ƙyar Ama ta sama Misha ta ɗan taɓa farfesun da ta yo mata mai ɗan wani haɗi nasu irin na tsofaffin nan na da. Har bayan sallan isha'i tana gidan, sai wajajen 10n dare, ta ce Juraj ɗin ya miƙa ta ga gida, kasancewar duk ma gida ɗaya ne suke. Sai dai girman gidan da yadda ƙofarsa ta kasance ta baya ne, ya sanya suka yi ɗan nisa sosai wanda akwai buƙatar hawan mota. Da ya je gidan ma Daddy hana sa shiga wurin Anne ya yi, wacce ta saci hanya ta gudu daga gidan Juraj ɗin ba tare da kowa ya ankare ba. Bai damu sosai ba, amma dai ko yaya ne yana so ya ganta, amma bai da yacce zai yi, don haka ya yi dawowansa gida. Kai tsaye bathroom nashi ya wuce da nufin sake yowa wani wankan, sai dai ko da ya dawo ɗakin, mutuniyar tuni ta sanja lock security ɗin ɗakin. Wani ɗan murmushin bazata ne ya ji ya suɓuce masa, domin shi ma bai da niyyar sake mata komi, sai dai ko babu komi ya so a ce ta kwana cikin jikinsa, ko babu komi zai ɗan ji ɗumin jikinta at last. Ko a washe garin ma ba da wuri ta buɗe ɗakin ba, har wajajen ƙarfe 2. Ko Hajiya Ama da ta yi jigilar zariyar kawo mata abinci da waya suke amfani wajen kiran juna, ta landline suke kiran ɗakin da take, sai ta fito wuf ta amsa. Bai damu sosai ba, tunda duk abin da ke faruwar yana kallo ta cikin footage. Sai a sannan ma tunaninsa ya dawo kan Samha, don haka ya tashi yana nufar passes nata kai tsaye. Don ya tuna ita ne last call da ya kira kafin tunaninsa ya bar gangar jikinsa numfashi kuma ya tsaya cak. Don haka kai tsaye ya nufi ɓangaren nata, sai dai abin da idanuwansa suka jiye masa yana dab da shiga room ɗin nata ne, ya sanya shi tsayawa cak wuri guda a sandare. Domin kuwa wasu munanan kalamai ne kunnuwansa suke jiye masa na banza, wanda yake da tabbacin waya ne take yi.
Don haka kunnuwansa ya ji ba za su iya jure waɗannan kalaman ba. Don haka jikinsa na rawar tashin hankali ya juya yana barin wurin. Kai tsaye bathroom nashi ya koma, zuciyarsa na son birkicewa, amma kuma ya hana hakan ta hanyar ambatar sunayen Allah. Da complete kayan da ke jikinsa ya shiga bathroom ya sakar ma kansa shower. Aƙalla ya ɗauka sama da 30 minutes ruwan na dukan jiki da kuma kansa, amma bai damu da hakan ba, sai ƙara tsarkake sunayen Allah da yake yi a cikin zuciyarsa. Ruwa ne ke shigar masa cikin idanuwansa, sai dai bai damu da hakan ba. Sai da ya sake ɗaukar wasu 'yan mintuna, kana ya fito bayan ya zame jiƙaƙƙun kayan jikinsa. Kai tsaye sauyawa ya yi da zileka ta masa, yana ficewa ma a gidan baki ɗaya, duk kuwa da cewar yana da sake buƙatan ganin Misha ɗin. Amma haka ya danne yana ba ma kansa haƙuri da juriyar hakan. Sai da aka yi sallar isha'i ya shigo gidan, shigowansa daidai da tana lallaɓawa da niyyar barin falonsa da ta shigo a sace. iPad nata ta shigo ɗauka tun a daren shekaran jiya da ta bari, babu zata kawai ta ji an yi wani irin sama da ita. Ihu ta so ta yi amma ya rufe mata bakinta da tafin hannunsa ɗaya, yana fara tafiya da ita zuwa cikin bedroom nashi. A tsakiyar ɗakin ya dire ta, shi kuma ya juya ya sa ma door handle ɗin lock security. Tafiya ta fara yi cikin taka tsantsan da gudun kada ta yi famu, duk da cewar alhamdulillah da sauƙi jikin nata ma. Daga inda yake tsayin ya ƙure ta da kallo, idanuwansa a ƙirji yana kallon yadda take tafiyarta. Kafin ya maida kallonsa kan fuskarta yana kallon yadda ta ɗan rame kaɗan ta cikin idanun, sai dai ta yi fresh abinta. A natse ya iso har inda take tsayen yana ɗan kamo hannunta ɗaya, wanda taushi da ɗumin cikinsu suka ratsa shi sosai. A hankali ya ƙarasa haɗa space ɗin da ke tsakaninsu ta hanyar ɗan rungumota da ya yi. Lumshe fararen idanuwansa ya yi, a sadda ya ji bugun zuciyarta da nashi bugun zuciyar na cakuɗuwa wuri guda. Sake cusa kanta cikin dokin wuyanta ya yana shakar mayan ƙamshinta. Wata fitinanniyar ajiyar zuciya ya sauke yana ƙarasa birkito ta zuwa cikin jikinsa. Jikinta ne ya fara wata kalar rawan tsoron da ma ya gama mamaye ta, har ta rasa bakin ihun ma. Kwacewa a jikinsa ta yi, tana ɓuya a bayan roll ɗin gilas ɗin da ke ta bayan ƙofar. Ba ta san da ƙarasowansa ba, sai ji kawai ta ya rungume ta ta baya a hankali tare da juyowa da ita, ya shigar da ita cikin jikinsa sosai yana kai bakinsa cikin nata. Kafin a hankali hannuwansa suka shiga zagaye ko ina na jikinta. Wani irin ɗumin da ke tafin hannunsa ne ya sanya Misha ta ji hakan na neman ya yi circulating cikin jikinta. Idanuwanta ta rufe a lokacin da ta ji yana ƙoƙarin ɓalle rigarta. Kuka ta fara masa, amma duk da haka bai fasa zare ta ya jefar ba, tare da sake haɗe ƙirjinsa da nata yana sakin wani shegen numfashi mara sauti. Sake gigicewa ta yi, jin yadda numfashinsa ke fita kafin jikinta ya sake ɗaukar sabuwar rawa, saboda sake haɗuwar ƙirjin nasu wuri guda. Kasa jure hakan ya yi, don haka ya ɗauke abarsa cilak yana nufar kan sofa da ita. Zama ya tare da ita a jikinsa, yana sake romance nata in hot sense love. Sosai kam a wannan karon ya yi romance nata ba ƙarya. Iyaka romance nashi kawai kuka ta ci har ta gode Allah. Sai da komai ya kusa kammala ya miƙe tsaye tana jikinsa. Ɗaukan ta ya yi cak, jallabiyansa na zarewa amma bai damu ba. Haka ya tsallake ya bar wurin da ita, yana nufar lafiyayyen gadonsa da ita ya kwantar ya miƙa hannunsa ɗaya, ya rage musu wutar ɗakin zuwa dim light kalan blue mara haske sosai. Ƙirjinta ya ci gaba da lasa zuwa fatan ƙirjin zuwa cibiyarta a kusan gigice. Kun san abinka da ba sabon ba, kuma wanda ya jima sosai bai da aure. Ita kuwa Misha cikin tsananin tsoro da rawar jikin abin da yake mata, ta sake ƙanƙame sa saboda yadda yake laso cibiyanta yana shafa ta. Bakinsa ya dawo da shi kan nata, ya fara tsotsa yana sakar mata kissing, zafafa masu zafi da suke sake tayar da tsikar jikinta. Ƙamshinta ya sake shaƙa tare da sake shafan tsakiyar gadon kurmin bayanta, laushin fatar na sake gigita shi. Zaƙin yawun bakinta da ɗumin numfashinta da tudun ƙirjinta ga baki ɗaya na neman haukata kansa. Wasu kalan zafafan shafa da lasa da tsotse-tsotse yake mata, wanda ita kuma ya gama gigita ta da yamutsar da yake mata. Bayan kuka da roƙon ya barta babu abin da take yi. Sabon al'amarin da ta je na sake ƙoƙarin riskarta a karo na biyu ne ya sanya ta fashewa da kuka mai ƙarfin gaske tana roƙon ya barta don Allah. Haka take roƙonsa cikin murya mara sauti, tana cewa ya ƙyale ta ba za ta iya ba, wallahi ta yafe. Ina shi kuwa Sheikh Juraj Tabit Jedans allula duniyar gajimare a karo na biyu, don haka a wannan lokacin sunansa ma idan ta tambaye sa ba zai iya tunawa ba, balle kuma kalmomin roƙon da ya barta ɗin da take ta nanata mishi cikin kuka. Ya gigice tamkar ba wannan Sheikh Juraj Tabit Jedans ɗin ba, tamkar ba wannan malamin da girma da ƙwarjini da matsayinsa suka gama karaɗe duniyar ba. Gabaki ɗaya baya gane komai idan ba abin da yake gabansa ba. Wani irin ihun azaba da kuka ta saki lokacin da ta ji ya gama shigarta, a daidai lokacin da shi ma ya sake wani irin salati mai ƙarfin gaske yana neman ɓallata.
Saboda wani irin surutai masu kama da da'awa yake yi ba tare da ya san shi kansa me yake faɗi ɗin ba kuwa. Kuka take yi sosai tana ture sa da hannuwanta da ba ƙarfi ko kaɗan, tana mai ci gaba da jero masa kalaman haƙuri da ban baki, amma ina, na gaba ya yi gaba. Don haka tun tana iya kukan da magiya har ta koma tana yi a hankali tana tura sa, amma kamar shafa sa take yi tana sake zauta shi haka yake ji. Tsayin lokaci masu gwaɓi ya ɗauka yana sha'aninsa, kafin ya wani irin shigar da ita cikin jikinsa da sakin salati mai ƙarfi. Kansa ya ji ya ɗauka wani kalan hayaƙin da hakan ya sanya ya sake ƙanƙame ta, wanda ta ji tamkar ya ƙarasa karya mata ƙasusuwa ne. Shi kuwa ajiyar zuciya mai kama da ta samun nutsuwa ya sake, yana sake ƙanƙame ta a jikinsa, yana sauke mata wasu zafafan numfashin, jikinsa na rawa sosai shi ma. Ya jima a hakan kusan shi ma kafin ya dawo cikakken hayyacinsa, amma duk da haka baki ɗaya ilahirin jikinsa a matuƙar mace yake. Gyara mata kwanciyar ta yayi a jikinsa, kafin can zuwa wani ɗan lokaci ya yunƙura tare da tashi zaune a hankali, yana sake ɗago ta daga jikinsa. Fararen idanuwansa da fitinar ciki tafi ƙarfinsu ya zuba mata, cikin wani irin mayen sonta da narkakkiyar kulawa da so mai tsanani yake dubanta. Fuskar ta ya ɗan shafa a hankali, wanda ya sanya ta sakin wata ajiyar zuciya. Wasu hawaye masu zafi na sake gangaro mata. Sakowa ya daga saman gadon ya ɗauko ta ya nufi toilet da ita, yana sake ƙare ma fuskar ta kallon ƙurilla saboda jan da ta yi. Rungume da ita ya shige cikin bathtub ɗin ya sakar musu ruwan ɗumi ga baki ɗayansu tana jikinsa. Sai da ruwan ya ɗan jima yana sauka a kansu, kana ya kashe shawan yana sake rungume ta a jikinsa, yana sharce mata ruwan da ke zubowa ta cikin gashin kanta. Ajiyar zuciya take jerowa a hankali a hankali, tana fara dawowa daidai, sai dai har yanzu ta ƙi buɗe idanuwanta, saboda ko kaɗan ba ta son buɗe su ta kalli fafanta. Sun jima a cikin ruwan zafin bayan ya kashe shawan. Ruwa mai zafi ya tara yana fakar idonta tare da danna ta cikinsa, wanda ta miƙe a zabur za ta tashi amma ya hana hakan. Wani wahalallen nishin azabar ruwan zafin ta saki tana ƙanƙame sa kawai, a hankali ba tare da ta iya dogon motsi ba. Wankan tsarkin ya mata cike da raki, yana fitowa da ita ya kwantar a ɗayan gefen gadon da ba su lalata ba. Rigarsa marar nauyi ya saka mata. Zaunawa shi ma ya a bakin gadon tare da ɗan buɗe ta kaɗan, sai ya ji wani irin zafin da jikinta ya ɗauka. "Ya salam!" ya faɗi a hankali tare da kallon fuskarta. Ya kalla idanuwanta sai duk ya ji kansa ya ɗauki zafin ganinta a yanayin da take ciki, duk a ta dalilinsa. Cike da damuwar laifinsa mai girma a gare ta yake dubanta tun daga saman face nata. The way she was crying haka, kallonta yake yi cikin zallar tausayawa. Sake jingina bayansa da fuskar bed ya yi, yana janye idanunsa lumsassu ya rufe su a natse, very calmly. Komai da ya faru a rayuwarta tun daga yarinta na dawo masa. Tun yana jin 'yan koke-kokenta har ya daina, sai saukar numfashinta da ya fara ji. "Rigimammiyar fafanta," ya faɗi can ƙasar ran shi, yana jin tamkar ko duk kaf matan duniyar nan za a bashi, bai kamata ya haɗa ta da kowa ba, domin ita ɗin ta daban ce, bata cancanta zama da kishiya ba. Sai kuwa ya saurin istighfari wa mahaliccinsa, tun da ƙarewarta ma igiyar wata na rataye a wuyansa. Shi fa wallahi har ransa har ga Allah da ya halicce shi, mantawa yake yi da wata Samha. Bai koma baccin ba kamar ita, sallah ya tayar, daga nan ya ɗauka Alƙur'ani ya fara karantawa. Ƙarfe 3:50 na yi ya rufe Alƙur'anin. Ɗaukar ta ya cilak ya kai ta bayi. Wanka ya sake mata da alwala, daga nan ya fito da ita. Shirya ta ya cikin jallabiyar sa'ash, shimfiɗa mata pyramid ya yi tare da bata Alƙur'ani, ya mata fik a goshi. Kana ya fita zuwa masjid da ke cikin anguwar ya kira sallah. Baya dawowa gida da wuri idan an yi sallar asuba, amma yau saboda ya san abin da ya aikata sai ya dawo da wuri. Sosai zuciyarsa ta yi sanyi da ganinta har lokacin tana zaune idanunta lumshe, ta ma rufe Alƙur'anin, amma kuma karatun take cikin wani irin sanyi da kuma amo da sweet voice nata ke bayarwa a lokaci guda. Zuba mata fararen idanuwansa ya yi a hankali a hankali, ƙaunarta na sake neman ƙarasa kassara rayuwarsa baki ɗaya. Cikin nutsuwa ya isa har inda take zaune bayan ya cire babbar rigarsa ta ciki. Zama yana janyo ta jikinsa, ya kwantar da kanta saman lafiyayyen ƙirjinsa, suka ci gaba da yin karatun tare cikin daddaɗan sautukan da suka haɗe biyu da sanyi da kuma amon murya mai daɗi da sanya nutsuwa. Ƙarfe 6 saura suka tashi, bai ma wani yarda ta tashi da kanta ba, ɗaukan ta yayi suka nufa gado. Tana kallar inda ya nufa da ita, ta ɗan zaro idanuwanta waje tana fara tirjewa, domin ita kam daga yanzu tana gani ma alƙawarin daina hawa kowanne irin gado ne za ta yi, maybe ciki kuwa hatta nata na karan kanta. Don haka ta sakar masa kuka tana ɓoye face nata cikin ƙirjinsa, ta ce ya sauke ta. Lu haka ya ja fararen idanuwan tamkar zai rufe.
Amma kuma bai rufe ɗin ba, sai ma deep down na bugun zuciyarsa da ya soma, wanda take jin bugun kafin kuma unexpected ta ji saukar lower lips nashi saman nata a bazata. Dan ita wallahi yanzu wani mugun mugun kunyar fafanta take. Ta sha ji da can baya ƙawayenta ko matan aure na faɗar cewa duk kunyar da mace ke ma mijinta, in dai aka yi first night shikenan wannan kunyar ta kau. Amma kuma ita sai da komai ɗin ma ya faru ta wani mugun mugun jin kunyarsa kamar bala'i. Kwantar da ita ya kan lafiyayyen gadon da sai yanzu ma yake kallar ashe har shimfiɗar ta sake. Kanta ya ɗan ranƙwafo a hankali ya furta, "Allah miki albarka ustaziyar Sheikh Jurej kuma fafanta. Za ki yi albarka insha Allah bi iznillah khairan." Ita dai duk bata ji shi ba, domin ma kamar hankalinta ta ji na ƙoƙarin barin jikinta. Idan ta ce muku kunya, to kuwa tana nufin kunya mai girma ce ta kama ta, kunyar Sheikh Jurej Tabit Jedans take ji mai girman gaske, da duk tsayin rayuwarta bata taɓa jinta ba. Papa fa, fafanta fa, jama'a kun kuwa san girman da yake da a cikin rayuwarta? To duk tsayin shekarun nan bayan da suka rabu a kullum kwanan duniya daren duniya sai ta yi kukan so da kuma rashin fafanta da take ji take kallo. Shi ne ma wanda ya rene ta tamkar mahaifiya, shi ta fara gani a gurbin mahaifinta kafin fafin nata. Lura da mahaukacin so da ƙaunar da ke lulluɓe cikin idanuwansa su ne suka sake tabbatar mata da cewar lalle fafanta bai kyamace ta tamkar yadda take ɗauke a baya ba. Ko ma ta ce yadda momin Mo Amin Sef ke nuna mata, don za ta iya rantsewa ita ce mace ta farko da ta fara sanya mata jin tsanar fafan nata. Sai dai duk da hakan ba ta taɓa jin ko da kwatankwacin jin ƙinsa ko tsanarsa a kaf cikin rayuwar tata ba. Sai ma daga baya ne wata rana kunnuwanta suka jiyo mata wasu munanan kalaman da har gaban abada ba ta son tuno su. A ranar ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka har ta gode ma Allah. Tun daga lokacin ta fara buga wani shegen wasa tsakanin Mo Amin Sef da kuma mahaifiyarsa, ba tare da sun san da hakan ba su kansu. Haka ta shiga bin diddigin duk wanda zuciyanta ta ji bata yarda da shi ba game da alakarta da Jurej ɗin, ciki kuwa har da mahaifiyarta, tare ma da Anne mahaifiyar Jurej ɗin. Sai dai bata samu mamanta da laifin komai ba, domin sai ta samu a wata fannin ma ita ke ba Jurej kariya daga Anne. Eh, ƙwarai kuwa Annen, domin momin Moh Amin na amfani da ita ne wajen cutar da gudan jininta ba tare da saninta ba. Domin a kaf gidan nan gani Anne take bata da masoyiyar da ta wuce Safiya. A lokacin da Maha ta lura da cewar ƙwayar dokuna momin ke bawa Anne a dalilin cewa ta ringa ba Jurej ɗin yana sha domin kauce ma zinace-zinace, tunda har ya kai waɗannan shekarun ba tare da aure ba. Dole wata rana zai ji buƙatar mace, tunda dai shi ai ba dutse ba ne. A sannan hankalin Maha ya shegen masifan tashi. Tana kuka ta fayyace ma Samir Jedans mijinta komi, daga nan ne suka haɗu suke bashi wani rubutu da aminin Jurej ɗin ke musu, har da na hana iya kusantar duk wata macen da ta taɓa kusantar zina. To kuwa ko mene zai yi, ko kaf maganin mazan duniya zai sha, ba zai taɓa iya aikata komai da ita ba, shi kansa ba tare da ya sani ba. Duk yacce momin ta yi ta zaman baza kunnuwanta ji ranar da za a ce kowa ya fito, yau ga Jurej ɗin da cikin shege ko an kama shi a wuri kaza da laifin aikata zina. Sai bata ji komai ba, ta ji ɗib ko motsinsa ma ta daina sani, don haka sai ta dawo ta sanja salo da akalarta kan Misha, sai dai wutsiyar raƙumi ta riga ta yi nesa da ƙasa. Don Maha irin mutanen nan ne da ba sa zama haka kawai ba tare da tsarin jikinsu ba, domin zama babban family irin haka dole sai da tsarin kai. Haɗi da ƙari ita mace ce mai shegen addini kamar me, don Allah kam ya hore mata, ya kuma ba ta baiwar aiki da abinta, ga kuma uwa uba zurfin tunani. Dan iyaka zurfin tunani idan Allah ya baka, to kuwa tabbas ka gode masa, ka kuma ƙara gode masa. Domin sai ka ga mutum yana da ilimin addinin da karatun Alƙur'ani kamar me, amma kuma bai aiki da su. Can a gefe kuma sai ka kalla wani Allah bai bashi ilimin wadatacce ba, amma kuma ya bashi zurfin tunani. Duk ta inda za a haɗa shi da wannan mai ilimin, to kuwa ya ringa buga shi da ƙasa kenan yana kayarwa, tunda bai san yadda zai sarrafa shi ilimin nasa ba. Bacci ne mai nauyi ya yi gaba da ita, shi ma kwantawar ya yi suka sha baccinsu mai rai da lafiya, don bai yi yunƙurin mata komi ba, don haka hankalinta kwance ta yi baccinta har tana shigewa cikin jikinsa. Motsin da ta dinga masa shi ya farkar da shi, don haka a natse ya farka. A hankali ya ji wata nutsuwa na saukar masa har zuwa cikin zuciyarsa, na buɗar idon kawai da ya ganta gefensa, a natse ya ranƙufo kaɗan ya sumbaci goshinta, idanunsa a lumshe. Da ke ba ta da wani nauyin bacci sosai ne ya sanya ta ita ma farkawan. A hankali ta shiga ɗan buɗe idanunta cike da magagin barci, tana ma manta inda take. A hankali ta ɗago kanta, wanda har yanzu idanunta suke nan da ɗan launin jan da suka sirka kaɗan.
Idanunta da suka faɗa cikin nashi ne suka tunasar da ita inda take. Mai da idanunta yi tana kulle abinta, wasu sabbin hawaye na gangaro mata kan fuskarta. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.